Malam, na gan ku kuna zuwa Makka da Madina, kuma garin Wahabiyawa ne. To tunda ku ba Wahabiyawa ne, ku ba Wahabiyawa ba ne, me yasa kuke zuwa? Eh, tambayan.
Allah ya sa mu cika da imani. Ataituka hadi fahadini la turabbisi. Ataitu bi sinwi summa ahli wa ildati jiharan wa hawla al-hashimi natajamma'u. Abin dariya ne, da yawa wasu daga cikin Wahabiyawa hankalinsu ƙarami ne. Wai sukan ce, wai me yasa muke zuwa garin Makka da garin Madina? Ai garin Makka da garin Madina gari ne na Wahabiyawa, kuma tun da gari ne na Wahabiyawa, mu bai kamata mu je garin ba. Ai yanda ya kamata mu je mu Senegal ko mu je Kaulaha. To ni na zaci wannan maganan iya a can ne za su tsaya, wanda suke hawa mimbari su ta faɗa faɗe. Abu ɗaya ne za mu gaya musu shine, ba ku san Makka ba ne, ba ku san Madina ba ne. Amma wanda ya san Makka ya san Madina, yaushe ta zama na Wahabiyawa? Waye Wahabi? Waye ba Wahabiyan da ya zo ya gina Makka, ya zo ya gina Madina? Wannan kalman da sun san me suke nufi da ita, ridda ne. Manzan Allah ya zo ya kafa garin Makka, ya kafa garin Madina. Kai in ka je ba annabi kake gani ba, Muhammad ibn Abdul Wahab kake gani. Haɗari ne mafi girma a wannan maganar. Garin Makka da garin Madina, wanda su ake ce musu alharamain sharifai, wato harami ne na Ubangiji wanda ya kare su, ya tattare su, babu wani abin da zai shiga cikinsu na sharri. Allah ya mai da wajen santa ne, saboda Madina akwai raudan Annabi Muhammadu. Walal arshi walal kursi walal farsh walal samawati sab walal aradina sab. Kai duk duniya ba ko me ka sani ba abin da ya kai raudan manzan Allah girma ba, hatta al'arshi. Ba in an gama magana sai Ar-Rahman al'arshi stawa ba, to ita kanta al'arshin ba ta kai kuran raudan manzan Allah ba, ko kaɗan ba ta kai ba. Ita kanta al'arshin neman albarkan Annabi Muhammadu take yi, kuma wannan da gaske ne, ba wai da wasa ba. In ba Allah ba, babu wajen da ya kai wannan wajen tsarki. Shi kuma Allah na ko ina. To in ba Allah babu yanda ya kai wannan wajen tsarki. Garin Madina da garin Makka har a yau din, kar ma mu koma baya, yaushe ne Muhammad ibn Abdul Wahab? Gaba ɗaya shekara 300 ne. Farawan Muhammad ibn Abdul Wahab shekara 300 ne. Suka shigo garin Makka, suka yaƙi mutanen garin, wanda sun yi ta'addanci mai muni a wannan garin. Sun kashe sharifai jinin Annabi Muhammadu, sun kashe kitatiman muftai, malamai, gamshakun malamai wanda suka san ilimin fatawa, wanda in Allah da wannan mimbarin zai karanta wa mutane karatu game da mecece Wahabiya da ta'addancin da suka yi. Lokaci zai zo ya bamu wanda da mu zo mu buɗe wannan karatun su san cewa ba fa garinsu ba ne. Kuma har a yanzu Allah ya ƙi bai bar garin ta zama na Wahabiya ba. Dalili ko shine garin Makka aka ce fa da garin Madina, ba anguwan wani ba. Garin Madinan manzan Allah gari ne da dukkanin musulmi, la ba Wahabi ba, ɗan Shi'a ba, kai kowane aƙida kake, in kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, abinda Allah ya ce wa azzin bin nasi bil hajji ya'tuka rijala, kowa da kowa ne, babu wani in dai ba arne bane, kowa Makka da Madina nashi ne. Amma su Wahabiya da suke neman su ce wai sun ƙwace ta, ai sun makara. Bari in ga musu wasu abubuwa kaɗan da ba sani ba. Da ka shiga garin Madina, duk 'yan garin hankalinsu yana ka je ka ziyarci masallacin Annabi, ka ziyarci manzan Allah ne. Wahabiyanci ta yadda ziyarci Annabi Muhammadu? Ku ce ɗaya. Kana shiga kofan garin Madina, masallacin Annabi Muhammadu za ka fara jin kira da ladani, ana sallah ladani na amsawa. Su Wahabiyawa mu nan sun yadda suna sallah da ladani? Ba liman bane ko zai ce Allahu akbar shikenan, ko babu ladani.
Ku ce biyu. Da ka shiga garin, kana shiga kai sallah, za ka ga wanda an ɗauke su ba don komai ba sai don su hidimta wa raudan manzan Allah, su share, su kwankin, su yi mai. Sun yadda da wannan abin? Ku ce uku. Da ka shiga garin, kana shiga masallacin Annabi Muhammadu, za ka ga an mamaye wajen da zinarai. Wahabiya sun yadda da wannan abin? Me suke cewa kabarbura? Makabar gumaka. Haka suka gaya wa raudan manzan Allah. Da ka shiga garin, za ka ga raudan Annabi Muhammadu kuma ana sallah, ana kallon raudan ana sallah. Su sun yadda da wannan abin? Na nawa kenan? Kana shiga garin Madina, raudan Annabi Muhammadun za ka ga an mata kyale-kyale da zinari. Su turbudewa suke yi kamar na jaki. Ba haka suke yi nasu ba? Sun yadda da wannan abin? Har yanzu ya zama garinsu. Shida ko? Kana shiga daga Babu Salam, za ka dinga ganin sunan Annabi, sai ka ƙirga suna sama da 130, wanda dukka ya zo a cikin Dala'ilul Khairati na al-Imam al-Jazuli. Su a wajensu al-Imam al-Jazuli arne ne, a wajensu al-Imam al-Jazuli mushriki ne, har sun je sun tono kabarinsa. Sunayen da ya ba Annabi Muhammadu, Muhammadu, Ahmadu, Ahidun, Wahidun, Hadi, Nasiru, Bazu Bazu, Ɗaba Ɗaba, wane wane, Abdul, duk sunan manzo Allah nan an manna a bangon tun daga farkon shiga Babu Salama har ka fita Babu Jibril, ko kuma har ka fita Babu Baqi'a. Tun daga farko da ka taka zugu mai tsayi, duk sunan Annabi Muhammadu ne. Su wa'innan sunayen a wajen su, in ka ga Annabi Muhammadu, kai ma ka radda ba manzan Allah ba ma. Sun sace wannan garin su ne? Inda dan dinga kirgowa, wallahi sai kun gaji. Sannan za ka ga mutane suna ta kuka, ana tsaya a gaban Annabi a roƙe shi. Kana zuwa ka tsaya kuma kai muwajahar raudan manzan Allah, za ka ga an rubuta: ya khaira man dufinat bil ka'i a'azumuhu a'azumuhu fataba min dibihin alqa'u wal akamu nafsi alfida'u likabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karamu. Wannan baitoci ne an rubuta shi da zinare a jikin kabarin Annabi Muhammadu. Fassaranta al-Imam al-Utbi, ɗaya daga cikin malaman al-Imam Shafi'i, al-Imam al-Bukhari, ya ce yana zaune a rodan manzan Allah, sai wani balarabe ya shigo yana kuka fuja fuja fuja. Balaraben nan ya shigo ya tsaya akan rodan Annabi, ya ce: ya Rasulullahi, سمعت الله يقول ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفروا، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفروا لذنوبهم كو واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا رحيما. عفوا. Yake cewa na ji Allah ya ce in mutum ya yi zunubi ya zo wajenka ya ce Allah ka yafe mini, manzan Allah ka nema min yafiya wajen Allah, Allah zai yi. Ya ce ji'tuka mustashfi'an bika ila rabbi mu mustaghfiran bika bi zunubi, na zo ina neman gafara, zunubai na kuma ina so a kankare, kai nike so ka wanke mini zuwa ga Ubangiji na. Balarabe ne ya fashe kuka ya tsaya a gaban Annabi Muhammadu, kawai sai ya cara: ya khaira man dufinat bil ya azumuhu fataba min dibihin nalqa wal akamu. Yace ya fiyayyen wanda duk duniya babu wani waje da ya kai kashinsa kamshi da kashinsa daraja, an buze sa a cikin wannan alaka bigire din. Fataba min dibihin nalqa wal akamu, wanda yau gashi duk abin da aka bizne da manzan Allah shi ma yayi kamshi saboda jikin manzan Allah. Yace nafsil fida'u liqabrin anta sakinu, ya ce ba kai ba Annabi Muhammadu, akan kabarinka zan ba da fansar raina. Su kuma cewa suka yi a rushe kabarin, kuma gashi wannan yana musu raddi a jikin kabarin. Nafsil fida'u liqabrin anta sakinuhu, raina fansa ne makabarin da ka zauna. Ashe mu almajiransa inda a rushe kabarin Annabi za mu ba da ranmu, su kuma da su iya ba da ransu wajen su rushe kabarin manzan Allah. Ka ce min garin Wahabiyawa ne wannan? Sannan kuma malamin su Ibn Taymiyya da ya tashi sai ya ce wannan mutumin jahili ne, ya ce munafiki ne, wanda ya ga annabin ma kaza kaza ne, a kansa ya sakin baki. Shi kuma aka je aka rubuta. To kai ina ma Ibn Taymiyya yake aka je aka rubuta wannan abin? Shekara 1000 aka rubuta da wani abu, har yau na nan a nan a rubuce. Ɗaya daga cikin malamansu, kun san Saudi ta kasu kashi biyu, akwai Ali Saud, akwai Ali Sheikh. In ka ga mutum da gemu yana bismillah yana a kashe a kashe, to Ali Sheikh ne.
In ka ga mutum gaye da kuɗinsa, to wannan sunan shi Ali Sa'ud, ɗan sarauta ne. Wancan Ali Sheikh su ne jinan Muhammad ibn Abdul Wahab, su suke umarnin da a kashe kowa. To wannan Ali Sa'ud ɗin, ɗaya daga cikin malamansu kawai da gaggawa kawai yasa aka je wannan zinaren da aka rubuta wannan rubutun, kawai je yasa aka shafi. Sarki Abdallah, wanda kafin Sarki Fahad, kafin waye, ya ce marmaza a mayar da rubutun zinare, sake rubuta mana wannan abin, mun gaje ta sama da shekara 1000 haka muka zo muka ga garin, ba wanda zai zo ya goge wannan sunan. Wannan baitotin shi kadai ya ishi Albanin raddi, wanda yake cewa shi farokan sai ce ya ce in ba a rushe raudan manzan Allah ba, ya ce wallahi ba za su taɓa hutawa ba. Kun san me suke kiran wajen? Gunki. Wajen kuma kullum ana mata shara, ma'aikata kamsa turare. Kuma ka ce min naku ne? Namu ne da Allah, mu wuce wajen. Namu ne, garin Madina har yau namu ne. Wanda ya ce naku ne, ku dai kuna can a wani waje. A waje ɗaya ne suke, shine Jami'atul Islamiyya na Madina. Nan kan dama naku ne. Amma ita ma fa ba a cikin Madina take na Annabi ba. A'a, Madinan manzan Allah an kewaye ta, tana can ne a wani waje, amma ita ma kusa da Madina, ta samu mujawara na alkhairi. Suna da alkhairi su, amma duk garin da ba Madina ba, ba Makka ba, ba Masjid al-Aqsa ba, to daidai yake da garin Bauchi. Sai dai in masu kuɗin garin sun fi masu kuɗin garin ku kuɗi, ko wani abu garin ku sun fi haka. Saka babu wani abu su fahimce mu. Saka muna nan da haka, Allah ya taimake mu. Ina ga a nan da mu tsaya, sai tambayoyin kar su yawa. Masu neman addu'a gaba ɗaya za mu haɗi, masu neman haihuwa, masu neman aure. Na san tun da mai magana aure, matasa da yawa suna neman aure, Allah ya bayar. Masu bashi, Allah ya biya. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Yan uwa da suka zo mana wannan gaba ɗaya, da matasan zawiya wanda suka tsaya cikin wannan hidindimu na wannan karatuttuka, Allah saka musu alkhairi. Maulan mu Shaka Musa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba mu daga cikin albarkacinsa, Allah ya ka sa mu rayuwa mai kyau irin ya tasu. Duk abin da ya roƙa mana cikin rayuwansa, Allah ka tabbatar mana. Albarkan manzo Allah, albarka alqur'ani. Shehunanmu da suke da rai, tun da kan khalifan Maulan mu Shehu Ibrahim, Shehu Mahi, zuwa kan Maulan mu Shehu Tahiru, da dukkanin shehunanmu masu rai, Allah ka ƙara musu lafiya, ka ja kwanakinsu. Iyayenmu, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka haɗa kan musulmi baki ɗaya. Kullum muna addu'a da addu'an Maulan mu Shehu Ibrahim da yake cewa fatansa Allah ya haɗa dukkanin musulmi. Allah muna roƙon wannan abu. Masu raba kan musulmi, Allah ka raba kansu, ka jefa faɗa cikinsu, ka haɗa kan musulmi.